Ba ne, hoto haramun ne. Kuma shine farkon bautan wani wanda ba Allah ba a ban ƙasa ta hanyar hoto. Kuma yau Ibrahim Inyas da waɗanda suke dogara da shi, da me suke gadara da yanzu kan? Duk hotonsa ne. Hoto a masallaci, hoto a makaranta, hoto a mota, hoto a riga, hoto a mama, hoto a duwawu, 'yan iska kawai. Ko ba hoto ba ne? To da ba hoton da bai dasu yi. Wai ba hoton mai dasu yi. Wallahi malamin sunna ba ne zo ya ce wai hoto, wai ya kawo sassauci, wai a wai kaza kaza kaza. Wallahi ba malamin sunna ba ne. Abin da aka ke
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Takaitaccen sako ne zuwa ga Dr. Jaki wanda yake magana akan abin nan, akan hoto, matsala akan sura kenan, ma'ana ɗaukan hoto. Abin da nake so na ja hankalin shi, mu ba mu ce kai tsaye hoto a cikin addinin Musulunci halali ko kuma a ɗauke shi yana da kyau ko kuma hoto yana da asali, kasancewar hoto a cikin addini kala-kala ce. Akwai hoton da aka sani wanda shine ainihin haramtaccen hoto wanda aka sani na kamar wanda za a yi shi kamar gunki haka, a tsara shi, a gina shi kamar yadda ya zama kamar mutum haka. Wannan ma an san cewar a cikin addinin Musulunci malamai sun tabbatar akan haramcinsa. Kuma akwai hoto da ake yin drawing nasa ko a bango ne ko a wani waje haka. Wannan hoto da na zamanin da ake yi na taswiri, ko kuma a ɗauke shi a takarda a fitar da shi, ko kuma a waya, wannan yawancin malamai sura wanda aka sani na hoto hakan a matsayin waɗansu malamai suka ce a tafiya sun tafi a wajen karahansa, waɗansu suka tafi a cikin ibaha da kuma ja'izantar da shi, ko da waɗansu suka ce ba makruhi ba, amma akwai wanda suka tafi akan cewar makruhi ne. Wannan shine magana yawancin maganganu na malamai. To, ala kulli halin, matsala da ake so a yi magana da shi shine sura. Yanzu maganar da nake yi, ai yanzu kuna ganina hoto ne a jikina, ma'ana ba ni ɗin da kuka sani ba wanda nake zaune, shi ma nau'i ne na hoto, bidiyo. To bidiyo ɗin nan a cikin sakan ɗaya zai iya ɗaukan mutum a hoto, a sakan ɗaya zai iya ɗaukan hoto 30. Ma'ana hoto da aka sani a sakan ɗaya in a cikin bidiyo ne za a ɗauke shi guda 30. Illar bidiyon ɗin, ma'ana wajen suran bidiyo da yake ciki ya fi ma na hoto. Wannan shine magana na hankali. Ko da masana na technologically sun tafi akan cewar bidiyon abin da yake haifar da kuma yadda yake ɗaukan hoto a lokaci ɗaya ya fi ya raɓanya akan hoto. Shi yana magana ne akan sunnar ma'aiki, akan abin da ma'aiki yake yi ko kuma abin da ma'aiki ya ja'izantar da sunnar sahabbai. Idan wannan gaɓar muka zo shi yanzu ya tsaya, kaga ko a cikin hankali na jakunanci, ba ma hankalin malami ba, ba ma hankali wanda yake da hankali ba, ko da hankalin mara hankali, ko da yaro wanda yau aka haife shi, in ya samu ɗan wani hankali, zai fahimci cewar shi wanda ya tsaya ana ɗaukan shi a wayansa, ana ɗaukan shi a bidiyo yana magana, wai shi ne wai yake haramta mutanen da suka yi hoto ko kuma a ɗauke ka a hoto a nuna cewar wannan kai ne. Ga kuma ɗayan fa bidiyon ka ne fa kake yin magana akan abin da kake so. A cikin wayannan guda biyu ɗin nan, hukuncin guda biyu ɗin nan, ta ya mai hankali zai iya bambanta tsakanin, zai raba tsakanin bidiyo da hoto? Idan ya isa shi malami ne, idan ya isa shi yana da hankali, ya bambanta mana tsakanin bidiyo da hoto. Me yasa ba zai yi magana akan bidiyo ɗin ba? Me yasa ba zai ce bidiyon haramu ba? In shi sunnar gaskiya da da'awar gaskiya yake yi, ya kamata idan ya fito hutubarsa ya taƙaita kawai, kai ko microphone kada ya ɗauka, saboda shi ma ba sunna ba ne. Duk wannan wasa'il ne, wannan duk hanyoyi ne wanda Za ka bi ka isar da wani abunka. Amma maganar gaskiya, kada ka yi amfani da microphone, speaker, kada ka yi amfani da waya ko bidiyon wai a ce wai wanda wannan wai ne, ai shi yana so ya yi amfani ya amfanar da wannan kaset ɗina ko kuma wannan maganganu yana gari wai kaza ko kuma yana ƙasa. A ba ma buƙata. Idan kai malami ne, ka rubuta, ka wallafa littafi kamar yadda aka sani na da da ake yi. In ka wallafa littafi, duniya ai zai gani, za a san cewa wannan kai malami ne. Amma wai kana bidiyo, ana ɗauke ka a bidiyon, kana shiga social media, kana shiga WhatsApp, kana shiga Facebook, wai kai zaka haramta hoto? In ba rashin hankali da kuma jakunanci na Dr. Jaki ba, me yasa ba za ka yi wa kanka adalci ba? Me yasa? Shi yasa wani lokaci kansa ma yake ƙaryata shi, kansa yake ƙaryata. Yanzu gashi nan a bidiyon nashi da ya gama magana nashi, na yi stopping nashi, gashi nan ya tsaya, gashi nan suran shi, ga hoton shi. Wannan ba hoto ba ne? Me yasa kake yin bidiyo din? Wallahi ko in haka kake da'awar cewa duk abin da ma'aiki yayi ke abin da yake yi kake yi, ko kuma abin da ma'aiki bai umarta ba kai baka yi, ya kamata ko recording ma kada kai. Kawai kai a cikin gidanka ko kuma a masallacinka, kawai mutanen da suka zo suka halarta su saurare ka. In ka ga dama, in kana da ilimi, ka rubuta a cikin littafi, mutane su ci ka, mutane su ga littattafanka. Amma kawai mutane ba su da hankali, ba su da ilimi, malaman ƴan uwanka ƴan izalan suke fitowa suke ƙaryata ka, suke zagin ka, suke jakunantar da kai, suke cewa kai jaki ne, baka da ladabi, kai baka da ilimi, baka da hankali. Mutum da zai iya baya iya bambanta tsakanin bidiyo da ake yi masa da kuma hoto, wai wannan mutum ne wai zai yi magana akan ilimi? To yaushe kai wannan zaka fahimci wani abu a cikin addinin Musulunci? Yaushe kai wannan zaka iya bambanta wa mutane baki da fari a cikin ilimi? Saboda haka wallahi wani lokaci idan kana ganin shi abin haushi ne, wani lokaci abin dariya ne, wani lokacin abin tausayi ne. Saboda haka ya kamata ƴan uwa, musamman mabiyansa, nake tausaya musu, mabiyansa nake tausaya masa. Yanzu wannan idan na ce zan iya fitowa in magana akan halalcin foto, malamai da suka yi magana akan foto, akan sura, ga sura fa kaza, ga sura kaza, ga sura kaza da aka yi maganarsa, ga sura kaza da aka yi maganarsa, malamai irin su Imam Suyuti da sauransu, wallahi zan iya baka malamai sama da 40 ko 50 wanda suka yi magana akan foto, wanda suka ja'izantar da foto, wanda suka ce foto makruhi ne, ba za ka ɗauki alhakinsa ba, alhaki a kansa ba, matuƙar ba wai bautawa kake. A yanzu me maganar alakar wai a ce wai muna bautawa hoton shi nan? Wannan fi sabilillahi, kai za ka yi wa mutane hukuncin akan abin da suke yi? Kai za ka yi wa mutum hukunci? Eh, yanzu wannan ma ai an san cewar a nan ma an san cewar baka da amana, baka da kuma kwata-kwata ilimi ko kuma hankali da wanda mutum zai fahimci cewa wannan malami ne, domin malami ba sai yanke wa mutum hukunci akan abin da shi yake yi ba. Wannan ba hankali ba ne, wannan ba technological ba ne. Ya kamata ka bar amfani da waya, ka bar amfani da bidiyon live da kake yi na karatunka, ka bar amfani da speaker da kake yi a cikin wayarka ko kuma a cikin masallacinka da sauransa. Duk abin da kake yi, ka yi abin da da ake yi na malamai zamani, abin na malamai da da aka sani. Wannan abu ne wanda a cikin addini bai kai ya kawo ba, bai kai ya kawo ba. Ai mun san cewar a cikin addini zai iya kawo mana, akwai hukuncin da malamai suke cewa wani abu mutum zai yi ya zama haramun ma a cikinsa a lokacin ga wani, amma wani zai zama masa halali ko kuma ja'izi ne a cikin wannan halin. Idan ka shiga a cikin usulul fiqh, zaka san hankalinka kanka zai waye. Bai karanta usulul fiqh ba, bai karanta mustalahat ba, ba shi da hankali kwata-kwata, ba shi da ilimi, ba shi da hankali. Saboda haka sunanka na Dr. Jakin nan fa wallahi yayi maka daidai. Wannan shine sunanka, wannan shine halinka, jakunanci ne. Saboda haka ba kai ba, ko shi abin nan waye zance, Ibn Baz, Ibn Abdul Wahhab da sauransu, Albani, su ma da kansu ba sa kan wannan fahimtar naka wanda kake haramta hoto anyhow, anytime, anyhow, a cikin lokaci da kake so da kuma kake ga dama. Ya kamata ka haramta abin da ya zama a cikin hanyar idan ya zo shine haramun. Akwai hoton da za a ce tabbas wa'annan hotuna haramun ne, an san su, hoton tsiraici, hoton abin da bai dace ba, wannan an san cewar haramun ne. Akwai hoton da wanda zikriyat ne kawai fa ake yin sa don saboda tunatarwa ko kuma don saboda ya zama cewar wannan abu ne wanda za a ajiye shi na ya zama abin tarihi, wanda mutane bai su ɗauke shi a komai ba, ba su ɗauke shi a bakin komai ba. Wai kai kake fitowa kake yin magana na yadda kake so. Dan Allah ku bashi shawara, ku bashi ilimi akan cewa ya daina amfani da video live, ya daina amfani da camera, ya daina amfani da speaker, ya daina amfani da recording da yake yi. Duk abin da yake yi na wasa'il wanda yake isar da sako ga mutane na cikin karatukansa ya daina. Kawai ya fito ya zauna, ya shimfiɗa taburmansa wanda aka sayi na da, ko kuma idan zai tsaya ya tsaya a mimbarinsa wanda ya sayi da katako, ya yi wa mutane hutuba. Kuma wannan ba hutuba ba ne. Hutubar Dr. Jaki kwata-kwata ba hutuban ilimi ba ne, ba hutuban da aka sani wanda addinin Musulunci ta koyar ba. Hutuba wanda zaka zauna a cikin mimbari ka zage mutane, ka zage malamai, kai wa malamai kage, ka ringa kafirta malaman Musulunci da malaman Ahlus Sunna. Wai wannan wai kake cewa wai kanka wai kai wai kana hutuba. Kai da kake yin hutuba da kuma wanda kake jan su sallah, gaba ɗayan su ba ku da sallah, saboda duk hutubar ba zagi ne, da kuma kuna hutuba ne a cikin harshen ku da kuka sani. Ai hutuba an ce hutuba da ake yin sa da Larabci ne. Idan kana so ka isar wa mutane sako a hutubarka wanda harshen da suka sani, ko kuma harshen Hausa, ko kuma harshen wani yare bayan Larabci, to ka yi musu bayan ka gama, ko kuma kafin ka yi hutubanka na Larabci, ko kuma bayan ka yi hutubanka, sai ka ɗauki talkhis kaɗan, sai ka isar musu da wannan saƙon da ka kunsa da shi a cikin wannan hutuban da ka yi na Larabci, sai ka zo ka yi sallah. Shi yasa ake yin free hutuba, ma'ana ana yin wani fassaran hutuba da ake yi kafin limami ya iso. Wani zai zo ya zauna kafin limamin ya iso, kafin awa 1 ko kuma minti 30, ya zo ya yi musu bayani akan abin da limamin da yake yi na wajen hutuba. Sai ya yi, sai ya saukar da abin da shi ma abin nan limamin da zai yi. Sai in limamin ya zo, sai ya yi da harshen Larabci, ya jawo mutane sallah. Wannan shine abin da aka sani a cikin hutuba. Shi yasa aka ce al-khutbatu, an san cewar hutuba ne ana yin sa da Larabci. Wannan shine abin da mazhabar mu ta tabbatar, wannan shine abin da malaman mu suka tabbatar, wannan abin da shine Ahlus Sunna suke tafiya a kansa. Saboda haka Dr. Jaki, kwata-kwata wannan ba sallah ba ne, wannan ba idar da mutane sallah ba ne, wannan ba kwata-kwata koyar da addini ba ne. Wannan ko hankalinka ba kai wa adalci ba. Shi yasa muna ganin ka kai ba ma wanda kake da hankali ba, ba wanda kake da ilimi ba, ba wanda kake da wayewa ba a kowane fanni, amma kai kana tutiyar kai cewar kana da wayo, kana da ilimi, kana da hankali, kana wai kai doctor doctor ne. Saboda haka ya kamata ka yi wa adalci wa kanka da kuma al'umma da kuma wanda suke binka da kuma iyalanka. Ka bar wa iyalanka future, ma'ana baya da za su yi alfahari da mahaifinsu, da kuma duniya za ta yi alfahari da su. Yanzu ai janyewa yaranka ma wannan zagi ne. Yanzu duk wani in ya je wani waje ko kuma ya je wani gari, in ya ce ni ɗan Dr. Jaki ne ko kuma ɗan Dr. Idris ne Dutsen Tanshi, ai wani lokaci wani mutum ma ai zai masa dariya, ko kuma wani zai ma gan shi a wani fuska daban, ba zai masa kallon cewar shi ya fito a cikin gida wanda yake da ingantacce ba, saboda ba ku da tarbiya, ba ka da kai uban ma ba ka da tarbiya, amma kai wa kai wai kai fa kashe cewa mutane wai ba su da tarbiya. Saboda haka tarbiyan fa ana samun shi ne tun a yanzu.